Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda wasu 'yan uwa suka yi tambaya, na sha jin wannan tambaya da yawa akan sha'anin harkar ta'addanci a Najeriya ko kuma na wasu musamman yankin yammacin Afirka ko a ce yankin ƙasashen Sahel, wanda aka ɓata al'amura da yawa, kuma Fulani aka sa su a cikin wannan mu'amala, ya kasance har ma mutane ana jama'u da an ga Bafulatani a ce gaba ɗaya Fulani 'yan ta'adda ne. Ban fiye son in yi magana kan irin waɗannan al'amura ba, amma ina so ne in ɗan ƙara jawo hankulanmu mu gane wasu abubuwa muhimmai don mu gane shi ma ga inda gizo ke saƙar. Kafin shigowar Bature shekarun 1980, wannan babbar daula ta Shehu Usman ɗan Fodiyo, Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya ƙara masa karamar lahira, ya yi jihadi, ya jaddada addini, dama da addini, domin ai mujaddadi ne, kuma a cikin ƙasar Hausar a cikinta ya samu nashi ilimin. Ya samu ilimi a ƙasar Zaria, ya sami ilimi a Nijar da wasu gurare da ya zauna ya koyi ilimi na addini, sannan daga baya kuma ya samu nasarar ƙaddamar da jihadi. Ya fara tun daga can sarakunansu na wato ƙasar Kebbi, daga nan kuma ya shiga Sokoto, ya kewaye duk wuraren da ya kamata ya kewaya, wanda abubuwa da yawa suka faru har Allah ya bashi nasara ya mamaye wasu manya-manyan yankuna na kusan jihohin arewacin Najeriya da muke kallon su kusan 19 nan gaba ɗaya, har 20, har ta wajen Abuja, ya tsallaka har wajen su Kwara cikin daular Yarabawa sosai. Jihadinsa ya nutsa ya shiga ƙasashe da muke kallo Nijar yanzu, da muke kallon wato ƙasashe irin su Benin, irin su Ghana, irin su Kamaru, irin su Chadi, duk yankuna ne da akwai wurare masu yawa da wannan daula ta mamaya. Ya kasance ana addinin Musulunci, ana gudanar da tsarin wannan daula ƙarƙashin gudanarwar addinin Musulunci 100%. Kuma yaren wannan daula ya kasance yaren Larabci. Daular ya kasance ta zama ta malamai. Duk inda ka ga sarki, to malamin shi ake bawa sarki, ya kasance yana iya rubuta Arabiya, yana iya karantawa, yana iya koyar da addini. Ya zama malamai suke jagorantar al'umma, al'umma suka zama cikin tsari, tattalin arziki ya bunƙasa, wato ya zama an fara jiyo ƙamarin wannan daula a duniya gaba ɗaya. An samu zaman lafiya, gundumomi sun samu afuwa, an samu cikakken nutsuwa da kashe-kashen rayuka da ke tsakanin ƙabilu na wancan lokacin, ita ma muna kiranta jahiliyar Afirka, duka an samu afuwar wa'innan al'amura. To muhimmin abu wanda yake na biyu a cikin wannan daula shine daular wato Kanem Borno, wanda su ma daula ce ta Musulunci wacce aka kafa ta, wanda shekarunta ya yi nisa ƙwarai da gaske tun lokacin mulkin wato Saifawa dynasty, wanda tafiya ta muka nutsa, to gaskiyar magana tarihinta yana tikewa ne, har sahabbai sun zo sun same ta. Akwai masu ganin cewa wannan daula ta mutanen Borno tana nan tun lokacin Annabi Musa. Akwai wannan daula, akwai ma'amalan ma da aka yi da su a wannan garuruwa da yawa da suke da tarihin alaƙar tun zamanin Annabi Musa kafin haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da wasu shekaru masu yawa. Akwai wannan tsohon guri ne, duk da a wancan lokaci ba a nan suke mai inda ake kallon su Maiduguri ba, suna wurin Chadi. Janye wannan teku ta sa suka matso zuwa inda suke a yanzu. Tarihin su da iya da faɗi. Abin nufi, addinin Musulunci ya yi ƙarfi, kusan ana ganin ta nan ma addinin Musulunci ya shigo. Nan ne ƙasar da ta fara karɓar addinin Musulunci a wannan yanki namu, shi yasa suke da makaranta Alƙur'ani, ya kasance daula ce muhimmiya. To kun ga akwai manyan wato ƙabilu guda biyu, akwai wato Kanuri, akwai Fulani, sannan sai kuma Bahaushe.
To shi Bahaushe ɗan kasuwa ne shi ma wanda yake gudanar da al'amuransa ƙarƙashin waɗannan abubuwa. To kun ga in mun kalla za mu ga ƙabilu guda uku: Bahaushe, Kanuri da kuma wato Bafulatani. Waɗannan ƙabilu wancan su ne suka yi ƙoƙari suka yi jihadi, suka jaddada addinin Musulunci bayan cakuɗewar addinin da al'adu na Bahaushe wanda suka shafi wato ma'amala da aljanu da kuma bautar aljanu na maguzanci na wancan lokaci. Sai zama mutanenmu suna cakuɗawa har ta kai muddar da kusan kowane gida akwai irin waɗannan abubuwa na shaiɗanu, wanda daga baya sarakunan Kano waɗanda suka karɓi wato Musulunci irin waɗannan suka shigo suka yi ta yaƙi domin su ga sun yaƙi wannan. Sarakunan Arewa su ma sun shigo sun yi waɗannan abubuwa, kuma har lokacin da Allah ya kawo jihadin Shehu Usmanu, wanda ya zo da jihadi ya wanke duka waɗannan abubuwa na ishiraku, ya zama cewa ana bauta Allah cikakkiyar bauta. To duka al'adu da muka gada masu kyau da ɗabi'u kusan da yawa mun gaje su ne. Bahaushe ya gaji al'adu da ɗabi'u masu kyau da karin magana masu kyau, wanda mafi yawansu za a ga karin maganoni ne da maganar Bahaushe, mafi yawa hadisan Annabi ne suka yi narka shi a wancan lokaci. Iyayenmu suka yi ƙoƙari suka mai da su a cikin kalamanmu, suka yi ta cire kalmomi na maguzanci da batsa a wancan lokaci, suka riƙa shigo da kalmomi wato na karin magana waɗanda in ka kalle su za ka ga kawai hadisai ne na Annabi ake niƙa su suka zama a cikin mu'amalanmu, sai mu'amalanmu da al'adunmu suka zama sun dace, sun yi kyau, kuma sun zama abin sha'awa ga dukkanin al'umma. To Turawa da suka shigo sai suka ga dole waɗannan su ne key point, kuma suna son su tabbatar da cewa sun haɗa masifa da faɗa tsakani, duk da akwai ɗan saɓani lokacin daular Shehu Usman ɗan Fodiyo da lokacin su wato Idris Aloma, lokacin da aka yi ta kaiwa da komowa akan matsalar wato jihadi da jaddada addini a cikin ƙasar Kano, cikin ƙasar Borno, wanda an ɗan samu ɗan saɓani tsakanin waɗannan dauloli manya guda biyu, wanda daga baya kuma wato da yake dukansu bayin Allah ne kuma Allah suka nufa, Allah ya ankarar da su suka fahimta, har ta kai akwai wasa tsakanin Fulani da kuma Kanuri. To waɗannan al'amura, 'yan uwa, mun kalle su, in ana son a fasa wannan al'amari sai aka fara biyowa ta mutanen Maiduguri, aka shigo da wannan sabuwar firƙa wacce ta zo daga baya ta rikide ta koma ta'addanci. Asalin wannan firƙa ta fito ne daga wato firƙar Wahabiyya. Daga nan aka fara a hankali a hankali a hankali, sai kuma aka fitar da wato abin da ake son a fitar, ita ce wannan aƙida ta Boko Haram, wacce da yawa daga cikin waɗanda suka zama sun jagorance ta an san alaƙar su da manya-manyan malamai waɗanda suke na wancan tsagi. Kuma duk lokacin da suka tashi gabatar da bayanansu za ku ji suna bayyana cewa su Wahabiyawa ne, su kaza ne, su kaza ne, suna bayyanawa da kansu. Wannan na san kowa ya san da wannan. To almuhim, an shigo da wannan, wa ake targeting? Wannan ƙabilar ta Kanuri da suke da tarihin addini, su ake son a lalata. Ta kai muddar da aka shigo aka yi ta campaign suru wancan tafiyar ta Wahabiyawa, aka yi amfani da wannan platform da wannan ground, aka yi ta yaɗa wannan aƙida, matasa suka karɓa gida da saƙo, mutane da yawa sun karɓa a Maiduguri. Har ta kai akwai wuraren da ma ba za ka iya yin hirar ɗan Boko Haram ba a Maiduguri saboda baka da tabbacin wanda kake hirar da shi ba shi ba ne ba. An samu wannan damuwar. To alhamdulillah, aka bin ya ci gaba da tafiya, yana yaɗuwa yana yaɗuwa, har suka zo rigima su da gwamnati da abubuwa da yawa, za su kafa sabuwar ƙasa, ko me Boko haramun ne, kaza haramun ne. Suka yi ta wannan abubuwa har ta kai muddar da 'yan uwa suka fara ganin cewa ya kamata su fara yaƙar gwamnati, ita ma kuma gwamnati ta ci gaba da yaƙar su. To dama dai an shiryo wannan abu ne, haka abu ya ci gaba da tafiya, suna samun ƙarfi, suna samun wato ƙarin buwaya daga su dai wa'yancan Turawa da kuma wa'yancan wato Larabawan da suke ƙirƙiro su. Su Larabawan suna ba su madadi ta ɓangaren aƙida, su kuma Turawan na miƙo makamai su ci gaba da aiki. Gefe guda kuma ana satar ma'adanai da sauran abubuwa.
Kuma a gefe guda ana amfani da wannan gurin rusa tarihin kima da kwarjini na tarihin shigowar addinin Musulunci daga wayancan bayan Allah masu tsarki, wato Kanuri kenan. Ba a farga ba sai da aka ɓata sunansu ta kai muddar da ba zan manta ba, mutumin Maiduguri in ya zo guri tsoronsa ake. Duk inda ya gifta tsoronsa ake. Mutane masu kima, mutane masu daraja, mutane masu karamci, mutane masu arziki, sai da aka mai da su matsiyata, aka mai da su abun gudu a cikin al'umma. Wannan shine target ɗin farko. To ana nan kuma an riga an ɓata wa'annan al'umma, sai aka ce to a tafi ɓangare na biyu, su ne wa'ancan mutane wato Fulani, wanda su kuma su suka yi jihadi na wato na addini a wa'annan jihohi da muke da su, wannan ƙasar daula ta Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ƙara masa yadda. Yan uwa afwan, sai kasance wato su ma sai aka ɗauko sha'ani na banditry, ma'ana ɓangaren 'yan ta'adda, 'yan bindiga, 'yan kidnapping, sai aka yaɗa shi a cikin ƙasashen Hausa. To aka zo aka ɗauko Fulani, aka yi amfani da wata tsohuwar alaƙa ko 'yan rashin jituwa da take tsakanin, kar ku manta can sun yi amfani da tsohuwar jituwar Fulani da Kanuri, nan kuma sun zo sun yi amfani da tsohuwar rashin jituwa tsakanin makiyaya da Fulani. Dama akwai wannan damuwar. To sai suka yi amfani da wannan, suka yi ta sace, aka yi ta sace Fulani. Waɗanda suka fara sace wato shanun Fulani, su an yi amfani da su ne don a ƙyanƙyaso wannan masifar. Duk inda Bafulatani yake za a bi shi garkarsa a yanka, a kwashe shanun, a tayi ana yankawa, ana yanka su, a harbe shanun, wasu a kama su, an kama shanu kaza. Haka aka yi ta yi saboda so ake yi a koyawa Fulanin cewa ga abin da ya kamata su yi. Bafulatani a daji ba ilimi ne da shi ba komai ba, yana zaune duk duniya ba abin da ya sani irin shanuwarsa, kuma ita ce arzikinsa, ita ce rayuwarsa, ita ce komai nashi, duk abin da yake takamarsa wannan sanuwar ce. To an bi shi a daji ya gaje shanuwa 5, 6, 7, 200, 100, 1000, duk an kore su. Garin kore wannan an kashe shi, an kashe shi, iya da 'ya'ya, iya da jikoki, iya da kaza, su ma an bi su an kashe. To kuma su ɗin dai su suka koma suna yi wa wa'yancan Fulani cewa ku ɗauki makami ku kare kanku, ku ɗauki makami ku kare kanku, za mu siyan muku da bindiga. Saboda haka da haka Fulani suka riƙa sai da shanunsu suna mallakar bindiga. Daga nan Bafulatani dama aka ce to ku je ku kwaci naku, ai 'yan garin su wane ne suka haɗa muku. Haka suka riƙa bi suna kwasu ma suka koma suna kwatar shanu na mutanen Fulani 'yan uwansu. Ko ya akwai 'yan rigima tsakanin waccan ragar da waccan ragar, to sai wannan ragar su nemo bindiga su ƙwace wannan, su ma wa'annan su ƙwace wannan, ana sana aka haɗa su faɗa. Shi ne aka ɓata su ta kai muddar da a yau duk inda Bafulatani yake ba a yarda da shi, musamman Bafulatani makiwaci makiyayi. To ina tabbatar muku da cewa a yanzu su ma riga an ɓata su. Saboda haka an yi targeting ɗin Kanuri an ɓata su, an yi targeting ɗin Fulani su ma an ɓata su, saurawa saura Bahaushe. To Malam Bahaushe an rasa yadda za a bi a ɓata shi, saboda haka shi ma sai aka ɗauko wata sabuwar hanya, aka yi initiating wani sabon tsari. Wannan tsarin kuma shine a taso wasu mutane a ce su ne asalin Hausawa, su koma suna yagar ko suna yaƙar Fulani. Wa'annan Fulani sun zo sun karɓe musu mulki, sun karɓe musu mulki, sun kore su, suna addininsu na gargajiya. Fulani sun kore su, addinin Musulunci ba addini ne na Hausawa ba, addinin Larabawa ne, addini ne na kaza. Aka ɗauko tsofaffin maguzawa wa'annan da aka samu suna